an haɗa tsakaninsa da 'yan uwansa, matuƙar an ce wa'annan 'yan uwansa ne, ba zai musu alheri ba, amma zai iya zuwa ya wa'yansu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku dan koma gefe ko? Eh, wani ku daina ɗauke ɗauke na ya isa ka. Wani an haɗa tsakanin shi da mai gidansa, wani an haɗa mai an yi sihiri, an haɗa shi da iyayensa, wani an raba tsakanin shi da mai gidansa, wani an raba tsakanin shi da ƴan uwansa, wani kuma an raba duk soyayyar da ke tsakanin mata da miji, an raba ta da mijin, an raba ta da ƴaƴan da ya haifa cikin. La ilaha illallah. Mutane suna mantuwa kamar ba za su mutu. Kaga mutum ya ɗauki dukiyar shi ya kai zuwa gidan boka, a yi tsafi, a yi sihiri, a raba ɗa da uba, a raba mata da miji, a raba ɗa da ma'aikansa. Wani an yi sihiri, an ɗaura ciki, babu aiki. An je asibiti, an ɗauki fitsari, an ɗauki jini, an yanki fatan jikinta, an ɗauki naman jikinta, an ɗauki ruwan jikinta, an ɗauki fitsarinta, an ɗauki bayan gidanta, an ɗauki jikinta, an ɗauki fatan jikinta, an yi x-ray, an yi scan, an yi test, an yi blood test. Ba irin gwaje-gwajen da ba a yi ba, ƙarshen ta likita zai ce ba komai. Ke kuma ga shi in dare sai ta fama da bala'i da masifa. Sun ɓoye cutar, ba za a gani ba, kwamfuta ba zai gani tsabar sai. To jama'a, ku yarda da Allah. Ba mai daurawa sai Allah, ba mai yayewa sai Allah, ba mai yi sai Allah. Ku yarda da Allah. Duk mutumin da ya zo nan gurin, in Allah ya ba zai tafi da matsalarsa ba, alfarmar manzon Allah. Matsala akan wajen aiki ne, matsala akan kasuwancin ka ne, matsala akan jinya ne. Duk wanda ya zo nan gurin, alfarman annabi, albarkan Qur'anin da aka sauke a wannan guri, albarkan Qur'anin da ake saukewa gida, albarkan malamai da almajirai da muka tara wanda ba su da aiki illa su ta juya Alqur'ani mai girma suna karantawa don neman amincewan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka amince, Allah ka yadda mu. To jama'a, waɗanda suka zo sun zo a san magani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ku rufe wannan gurin a saurara da Allah, za mu fara aiki. Malama, matso daga nan. Ina ɗaya makin kun?
Ya ƙi.
Me sunanki?
Sunana Maryam Abubakar daga Lafiya.
Yau satin ku nawa da zuwa wajena ni Mustapha Bilhaki?
Yau satin mu 3 da zuwa, mun karɓi maganin sati ɗaya. Tun da ya sha maganin aka mishi turaci bai sake faɗuwa ba. In ba haka ba, kwana 3 in bai sha wannan ƙwayan ba, in ya tashi sai ya yi mishi sau takwas a kai. Amma tun da muka karɓi magani muka koma gida, har yau bai sake faɗuwa ba. Kuma idon shi da yake kamar na naman daji ya dawo fari sal. Ni ma da aka yafa min ruwan, tun daga ranar ban ƙara shan magani ba. Ina da ciwon kansa, amma ba a bani magani ba. Ruwan da aka yafa min, tun daga ranar ban ƙara haɗiye ƙwaya ba. Yau sati 3 cif.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Matsalan ciki, neman aihuwa ko kuma me?
Ya kwanta ni wata.
Matsalan kwantacce, shekara nawa?
Wata 10.
Wata 10. Na ce zan miki addu'a ko ya fita ko ya tashi. Wanne aka yi daga ciki? Ya tashi yana motsi?
Bai tashi ba ma, ya faɗi.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah ya raba ki da wannan masifa da yake kwance, shi bai motsa ba, shi bai tashi ba. Dama ka'ida ke, ko ya fita ko ya tashi a aife shi, amma ya zauna a ciki na zalunta ki, wannan magana sai dai in ba a gaya wa Allah ba. Me za ki gaya wa Allah da ya biya miki buƙata, wannan kwantacce wata 10 ya fita ya faɗi? Sallallahu alaihi wasallam. To muna miki addu'a da Ubangiji kuma ya baki mai amfani, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jiki ki kuma zo. Na'am, ke kuma fa?
Na zo da matsalan kwanciyar ciki.
Matsalan kwantaccen ciki, na miki addu'a.
Kamun addu'a.
Tsakaninki da Allah, tun da aka miki addu'a akan matsalar kwantaccen ciki, yaya cikin ya motsa ko kuma har yanzu yana kwance?
Har yanzu yana ta motsi.
Ya motsa?
Yana motsawa.
Ya motsa abin shi?
Ya motsa, yana ta motsi wallahi.
Allah ya baki iko haifar da shi. Wata nawa ne a kwance?
Shekara 2.
Shekara 2 bai motsi, amma kin zo wajen mu, mun yi tawassali ga Annabi, mun yi addu'a, Allah ya sa ya motsa. Wa ya kama siletan nan? Eh?
Yana motsi.
Me za ki gaya Ubangiji da aka kira sunan shi wannan ciki ya motsa?
Ina gode ma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara miki daraja.
Allah ya miki albarka. Buɗe baki. Matsalar me yake ka kawo shi?
Farfadiya.
Yau tun da ya fara shan magani bai ƙara faɗuwa ba.
Sha Allah wa rabbi, shekarar shi 5 da farfadiya, kuma sai dai ci abinci sai a ɗauke shi a wurga shi.
Wannan shine maganin da kuke bashi?
Ya sha fi kwali 100.
Ya sha ya fi kwali 100.
Wallahi tallahi. Amma in ya kwana 3 to za a ɗauke shi a
In dai bai sha ba to zai faɗi. Da kuka zo wajen Mustapha Khalifa, ya ce ku ajiye wannan maganin ku je Bai ƙara shan kwayan ba.
Wallahi. Bai ƙara shan kwayan ba har yau. Wallahi.
Allahu akbar. Kawo mu ruwa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa kasara. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Bari cire face mask.
Alhamdulillah. La ilaha sallallahu alaihi ya karimu ya azizu. Wajen wa kuke ansan magani?
Ai na anshi magani ya kai wurin mutane 20.
A'a, da kika zo cikin yara na, wajen wani malami kike ansan magani?
Wannan na rumfan farkon nan shine babu magani.
Wanne ne wannan na farkon?
Eh.
Wannan?
Eh.
To ku je wajensa ku ce inji ne ya ƙara musu magani.
To malam, ba ya famu ruwan ba ne.
A yafa miki ruwan?
Na ji sauƙi.
To kullum ake yafawa ne?
A'a, ni kan a yafa mu.
Annabi Muhammadu. Allah ya amince. Lalle hakika ruwan addu'a ne. Ruwa ne wanda
Na gode. Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
Ke kuma bisirri sadati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Hasbunallah. Shikenan. Sake ta sannu. Buɗe bakinki. Haɗe. Annabi Muhammadu. Me sunanki?
Hadiza.
Daga ina kika zo, Hadiza?
Daga Lafiya.
Daga Lafiya. Me za ki gaya Ubangiji da ya baki lafiya?
Allah, na gode maka.
Tsaya kai aikin ka kan bin da ya kaka da Kano ke nan. Kina godiya ga Ubangijinki da ya baki lafiya. Maza! Ina Malam Haruna? Kai! A mata dafa'u da jalabu na jikinta. Maza ku je, Allah ya raba ki da wannan iska. Ga ta da ciki dan banza kuma ka zo ba zai fasa gona ka. Shi hasbunallah. Hasbunallah. Maza shigo hannun nan, taho nan. Ja baya, sake ta, kana cutar da ita. Zo nan ɗakin uwarka. La ilaha illallah. Taho hannuna.
A gama lafiya.
Tashi. Tun yana motsi ba? Har ta zai naƙuda kamar za ta aihu.
Shekara 5.
Sun riƙe sun ƙi su sake shi. Sa kunnen ki kan ciwo kan ciki. Ba tare kuke ba, ki sa hannunki ki taɓa ki ji. Sa ki ga ikon Allah, ki taɓa cikin ki ji da kyau. Sa kunnen ki. Akwai abin da kika ji? Ban ji ba.
Yana motsi.
Ban ji ba.
Yana motsi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shehu.
Bari mu miki abin da za ta aife shi, ko bala'i ne a cikin cikin ta sauke shi. Kuma nan matso da ita. Ku matso da ita, ina son ranar Asabar ku kawo ta nan. Bari mu ga Ubangiji ya mata. Kai! A filan nan maza manyan kulli guda biyu. Maza! Ali, kai ne mai ɗaukar layi ko? Kai ne mai ɗaukar list ko? To ka ɗauki list ɗin matan nan ran Asabar, in Allah da za ta zo babu wannan tuntun. Annabi Muhammadu.
Yadda ya motsa ko bala'i ne sai ta aman shi, ko aljani ne dan ubansa sai ya fita, albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Ko aljani ne ko dan ifritu min aljinni ne, Allah sai ya cire shi.
Gama lafiya.
Albarkan Qur'ani, albarkan Qur'ani, albarkan Qur'ani.
Tabbas.
Eh?
Allah ƙara lafiya.
Ko jikan kwankwan bala, ka san kwankwan bala, shugaban masu sihirin duniya, wanda aka haɗa baki da shi aka yi wa Annabi Musa sihiri. Kwankwan bala, ka san kwankwan bala? Bakin balarabe kenan, bakin balarabe da shi aka haɗa baki aka yi wannan sihirin, bai kama Musa ba. Da aka ji a gaya masa wani sihiri ne za a yi Annabi Musa ya ɓata a daji, ya rasa gabar ya rasa yamma, ya ce a samo fara. Fara, fara aka kawo kwankwan na fara. Da ya kawo wani abin sai wani abin sai ya soka, misali ya sai mu ce mata misali da allura, ya soka a cikin faran ya sake faran. Kaga ai sama za ta yi ko? Sai faran ta yi nan, ta yi can, ta yi nan. Ya ce to Annabi Musa ba zai taɓa sanin inda yake ba, ku je an gama. Shi ya jefi Annabi Musa kalamun lahi. Annabi Musa, ka duba annabi wanda Allah ya ce wa Musa kalamun lahi. Shi Annabi Musa yana magana da Allah ba tare da mala'ika ba. Wa kallama Allah Musa takalima, haka ayin Qur'ani ya ce. Ina malama an san mu almajirai ne, mu kodawa ne. Eh, wa kallama Allah now. Aje ashe sai yanzu kuna tilawa na ɗauka ta.